Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, ina muku barka da warhaka, kuma barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da kan zo muku a kowace rana kuma a daidai irin wannan lokaci, a inda shirin namu yakan ɗauko muku abubuwa daban-daban waɗanda sukan ilmantar da mu, su faɗakantar da mu, kana su nishaɗantar da mu. Abubuwan nan kuwa da suka shafi wato arewacin wannan ƙasa namu, wato Najeriya. A don haka muna fata an shirya tsaf kuma ana kusa da akwatin talabijin domin ganin shirin namu na Bakan Gizo a yau. Sunana Abubakar Umar, wanda zai jagoranci wannan shiri a halin yanzu. To, kamar yadda aka sani cewa mukan ɗauko shirin namu ɓangare-ɓangare. A yau za mu duba wani muhimmin al'amari wadda yake rayuwa ma ba ta inganta sai da wannan abun. Domin kuwa in aka ce rayuwa ba ta inganta sai da abu, to yana da wani matsayi na musamman a rayuwa kenan. Wannan abu kuwa shine takalmi. Sanin kowa ne cewa takalmi abu ne da akan yi amfani da shi domin wato tsare tafin ƙafa daga kamuwa ko kuma samun waɗansu abubuwa wanda za su iya cutar da shi. Tun shekaru aru-aru, musamman a nan arewacin ƙasar nan, ake amfani da takalmi, a inda akan yi amfani da fatan dabbobi don yin takalma, musamman kamar fatar raƙumi, fatar sa, fatan awaki da makamantansu. Kai daga baya ma har ya zo akan yi amfani da tayan mota a yanka, a sarrafa, a yi takalmi a wancan lokaci. To, a yau za mu dubi abin ne a zamanance, an samu ci gaba. Wakilinmu ya shiga cikin gari inda kuma ya samo mana yadda ake gudanar da wannan sana'a a zamanance. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu bi wakilin namu mu ga irin tsaraban da ya samo mana.
Lallai wannan karin magana da Malam Bahaushe ya yi ya yi daidai da yake cewa sana'a sa'a ce. Musamman Malam Bahaushe shi ba a bar shi a baya ba, ta inda duk sana'o'in da aka san ana yi domin mutum ya zauna da ƙafafunsa ba a bar shi a baya ba, yakan yi domin ya ciyar da kansa gaba da kuma al'umma. Kamar yadda kuke gani, wannan wani matashi ne wanda yake da ƙwazo wurin haɗa takalma kamar yadda ake yi a kamfanoni na zamani, ta yadda yake samo kwalaye wanda aka yi amfani da su ya yayyanka daidai ƙafafuwan mutane, sannan ya samo fatu wanda aka gyara su ko kuma ledoji wanda aka yi a kamfanoni. Kamar yadda kuke kallo a yanzu, yakan saka lambobi ne a takalman ta yadda yakan bambanta tsakanin ƙafan dama da na hagu. Wayannan takalman da kuke kallo su ne takalman da aka riga aka haɗa kuma an yi su ne domin 'yan matan zamani. Kwa gansu sababbi ful kamar a kamfanoni aka yi su. Wayannan kuma sahun takalman da kuke kallo, takalma ne na mazaje wanda ake sa su da dogayen riguna, wato kaftan, da hulunansu, kai har da ƙananan kaya ma akan sa su domin biki da sauran sha'ani domin kece raini. A cikin fatu da ake amfani da su domin haɗa takalma, akwai sunayensu daban-daban. Wannan da ake yankawa shine ake kira mako, ta yanda shine sahu na uku wanda ake sakawa tsakanin takalmi da diddigen takalmi kafin a rufe shi.
Yakan ɗauki biro ko kuma abin rubutu domin ya zana ƙafa daidai yadda yake so, sannan ya ɗauko almakashi ya yanka shi ta yadda za ku ga zai fitar da ƙafan hagu da na dama daban-daban. Bayan ya gama kammala komai, wato diddigen takalmin ya haɗu ya ajiye shi, yakan ɗauko saman takalmin, wato igiyan takalmi, wanda shi ma aka liƙe da gam, ya hau keken ɗinki ya ɗinka shi da zare mai ƙarfi, wato zaren lilo. Bayan ya gama ɗinkawa, sai ya zo ya ɗinke shi, ko kuma in ce ya haɗa shi da ainihin jikin takalmin, wato ainihin sole ɗin kenan da ake kira a turance, kafin ya zama kamar yadda kuke kallon shi a haka. Yakan shafa musu gam kamar yadda na faɗa a farko, wato chemical gum, domin ya haɗa su ya liƙe su wuri ɗaya, sannan ya ɗauko guduma yana bubbugawa domin abin ya kama da kyau kamar yadda yake so. Wannan fatan da ya ɗauko ita ce fatan da ake ɗaurawa a saman takalmi, wato kalan takalmin da ake so ya zama kenan. Kamar yadda kuke kallon wannan baƙi ne. Wannan ba ita ce ainihin fata ba, amma ita ma akan ɗauke ta a matsayin fata, saboda fatan takalmi hawa-hawa take. Wannan an fi kiranta a leda a turance. Zai ɗauko wancan katakon da ya yi na diddigen takalmi, ya haɗa da makon da ya yanka, wanda ya manna su suka zama wuri ɗaya, sai ya zo ya sa a inji yana goge gefen, domin ba a son ƙurzunu-ƙurzunu a gefen takalmin, ana son shi ya sumul-sumul ne kamar yadda kamfani ke yi. Wurin gugan shi ma akan yi da lura ne, domin idan aka taɓa wannan ɓangaren sai a juya a koma wannan ɓangaren kamar dai yadda kuke kallon shi yanzu yake fama. To, mai kallon mu, ba a nan wannan ya tsaya ba, za mu kawo muku ci gaba da yadda ake haɗa shi wannan takalmin gaba ɗaya, ta yadda za ku gan shi yadda kowa zai ɗauka ya sa bayan an yanka an haɗa komai da komai a cikin shirinmu na gaba. Ku kasance da shirin Bakan Gizo na gobe domin ganin ci gaban wannan shirin.